Da irin abin da muka ga shehin malami yana ta yin kiraye-kiraye, Muslim, Muslim, Muslim. To, 'yan Najeriya, musamman musulmai, ni zan ci masu albasa. Kowa ya ga abin da aka yi na Muslim Muslim, kuma mun ga abin da ake cikin shi. Yawanci an fake da addini an yaudari al'umma. Mu kam mun yadda an yi alfahari da Muslim Muslim. Ai duk ƙoƙarin Muslim Muslim a yi, an yi shi, su 'yan siyasar sun yi da manuwar siyasar su don su ci nasara, amma ba don addini ba, don ba ma'abuta addinin ba ne. Sun yi ne da manuwar su ci nasara a zaɓe, kuma sun ci nasara. Su kuma waɗanda suke tallarsu a Muslim Muslim, waɗanda suke da manuwar gyara kansu da gina kansu, su ma sun yi. Amma duk mai kunya ko malami ko wani wanda ke da kunya a yanzu, yake da sauran tsoron Allah, ba zai hito ya ma mutane maganin Muslim Muslim ba, kamar yadda wani malami yake hitowa bai jin kunyar kansa, bai jin mutuncin kansa. Dan duk mutumin da ya hito yanzu yana maganin Muslim Muslim, to wallahi bai da kunya. In ma a social media ne ya hito, to zai sha wulakanci da zagi ne, kuma macuci ne, azzalimi. Muslim Muslim tana hawa, abin da ta fara yi, janye tallafin man fetur. Tun daga nan aka jefa mutane cikin bala'i. Ɗaya kenan. Na biyu, babu abin da ta tsina nama mutane a addinin da ake magana Muslim Muslim. Asalan ma su sun yi fahari da addinin da ba na musulunci ba. Sa'an nan babu wani tausayi, kamar yanzu shi wannan malamin da ke karanta ayoyin Alkur'ani, ya san Alkur'ani, ya san hadisai, amma ya ƙi amfani da su ga ƙa'ida. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya masa: "Wa hafid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin." Wannan aya tana magana ne a matsayin manzon Allah na shugaban al'ummar talikan duniya gaba ɗaya. Duk da siffar da manzon Allah da yake da ita ta tausayi da jin kai, hamma asalan Allah ya ce mashi: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Amma a haka bisa shugabancin manzon Allah ya ce: "Wa fil janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin." Ka tausaya, ka sassauta fikafikan kaskanci ga duk waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai. To ka gaya mana kai malam, wani tausayi wannan shugabancin take ma al'ummar da take shugabanta, illa jewa su cikin bala'i? To za mu ga irin tallar da za a hito da ita. Wallahi malam, ka ji tsoron Allah. Wallahi ko da yake daman ka ce kana hawan jabajabai, kana cewa kana noma na kaza na kaza, amma duk a haka gidajen 'yan siyasan nan kuke tabi, kuke tabi. Amma ka zo ka riƙa cima mutane goro. Su sun san bala'in da mutane suke sha, sun fada cikin fatara da lalacewa kuɗin Najeriya. Yau ɗan Najeriya motar da yake saye shekara 8 da ta wuce yake saye 600,000, 650, yau sai ya zuba miliyan 4 zai sayi wannan motar saboda lalacewa kuɗin Najeriya. Duk abin da ka san zaka saya a waje, kuɗin Najeriya an lalata su saboda ciwo bashi da ake. Wai a haka wannan malamin yake hitowa yana yi ma mutane wai shi Muslim Muslim, Muslim Muslim, ane masa hassada, ane masa kaza. To mu Muslim Muslim, to mu ba Muslim Muslim ba. Duk shugaban da zai zo ya tausaya ma al'umma, to mu shine muke so, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shugaba mai tausayi, shugaba mai adalci, irin adalcin da zai ma mutane, ya tsara rayukansu, ya tsara dukiyoyinsu, ya tsara mutuncinsu, a sama masu aikin yi, a wadata su da wutar lantarki, a wadata su da ilimi. To wannan shugaban shine shugaban da al'umma suke so, ba shugaban da za su rasa wutar lantarki ba, su rasa ruwan sha, su rasa ainihin aikin yi, su rasa tsaro, ana ta kashe su, ana ta ciwo masu bashi. Wai a haka a zo a yi tallan wannan shugaba ɗin. Wannan dole ta sanya mu yi magana a cikin irin wannan, ba za mu yi shiru ba. Kuma insha Allahu, tun daga gwamnatin jiha har ya zuwa sama, wallahi duk abin da za mu ga zai cutar da al'umma, wallahi za mu yi magana a kan shi, za mu yi magana a kan shi. An gama yaudaran mutane. A cikin karatun za mu faɗakar, za mu yi ishara da hadisai da ayoyi ga waɗannan shugabanni azzalumai da suke zalunta al'umma, su ne masu sata, su ne masu barna, suna ƙin yi masu ainihin aiki. Yau ɗiyan talakawa.
Babu ɗan talaka yanzu da zai gama firamare ya gama sakandare a ce a matsayinsa na Bahaushe ya iya karatu da rubutu da Turanci, babu. Sai dai in kana so ka kai yaranka makarantar kuɗi. Amma malam, ka hito kana ta irin wannan tallace-tallace, a'a, sai dai wata ba dai maganin Muslim Muslim ba an gama.